Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu, kashi na 27. Ciki take tare da shi na kusan watanni 2. Sai da Yarima ya cire wayar daga kunnensa don ya tabbatar da wanda yake magana. Mai illo ya gani, kuma idanuwansa ba gizo suka yi masa ba. Ya limshe idanuwa yana karɓar wani irin excitement a cikin ƙirjinsa. Don haka ka kwantar da hankalinka ka koma Abuja ka kula da lafiyar mahaifiyarka. Sa'ada tana ƙarƙashin kulawar mu insha Allahu. Kafin sannan zuciya Askira ta huce sai a bashi haƙuri. Abin da nake so da kai shine yanzu ka koma Abuja kai jinyar mahaifiyarka. Insha Allahu I will, ya faɗa cikin girmamawa. Har suka yi sallama ya kasa jurewa, cikin sanyin murya ya ce, Fulanin sarki, zan iya magana da Sa'adatu? Fulani ta ce ta samu bacci. In ka koma Abuja ka samu nutsuwa ka kira ni, zan bata wayar insha Allahu. Da wannan suka yi sallama, a washe garin rana ya tattara ya koma Abuja. Yau asibitin International Airport Abuja ya ga iyalan masarauta Askira. Ko ina kawai ga motoci ne cike da dogarai masu rubutun Askira Emirate. Tabbacin mara lafiyar na da alaka da hamshakiyar masarauta Askira. Lokacin da Yarima ya iso an kai ya gumsa ɗaki na musamman, wato VIP room, an ba ta kwanciya. Sanda suka shiga shi da Awaisu ya gumsu bacci take yi. Amma jin muryar Yarima na magana da likita sai ta hau ƙoƙarin buɗe idanta. Duk da baccin da ke cin ƙarfinta ƙoƙarin magana take yi da bakinta da yake a karkace, amma ta kasa. Yarima ya matsa daidai kanta yana hawaye yana faɗin, Ki yafe ni ya gumsu. Na kasa cika alƙawarin da na yi miki, amma na alakanta hakan da rabon gaggawa da ya rantse a tsakaninmu. Ya gumsu, Sa'adatu na da ciki, na kasa cika alƙawarin ki ya gumsu, na kasa. Ya faɗa yana sakin kuka tare da kifa kansa akan cikinta. Hannunta mai lafiya ta miƙa tana shafar suman kansa, tana ci gaba da ƙoƙarin furta magana a biya gagara. Sai hawaye yake bin gefen idanta. Amma daga yadda ta kama shi da hannu ɗaya ta kankame tana hawaye, ya san alheri take son faɗa. Iso ke ya gumsu, ki bacci. Ni dai fata na ki fahimci cewa Sa'adatu alheri ce a gare mu, kamar yadda Alan Guburo ya hango. Ya gumsu, ki kwantar da hankalinki akan Fulani Bilkisu da ahalinta. Wallahi ba ta nufin ki da shari. Idan Askirama ya fi santa baya nufin ke uwar 'ya'yansa baya son ki. Yana son ta ne saboda kyautatawa ta gare shi ta fi taku. Amma kowa da gurbinta, kuma kowa da matsayinta. Sai ki duba ki tace ki ga shin me take yi wanda Askirama yake so, ke ma sai ki kwaikwaya. Shedan ne yake kambaba miki soyayya Askirama ga Fulani Bilkisu. Duk abin da ya sa ta tana yi, idan kuma ya hana ta tana hannuwa. Ke kuwa fa ya gumsu, abin da kika ga dama shi kike masa yana haƙuri saboda mu. Ya gumsu, lokaci bai ba da girma zai bayyana a halayenki? Hawayenta ne suka daɗu, sai ya gyaɗa masa kai take yi akai-akai kamar ƙadangarwa. Yarima ya ci gaba da cewa, ya gumsu, ki yafe min ban cika miki alƙawari ba. Musamman da na cikin ce bayan wata 3 zaki raba mu. Na kasa ya gumsu, na kasa. Sa'adatu na ɗauke da ciki na. Zan yi azumin kafara, ki yafe min. So take ta ce masa babu kafara a kanka tunda ba faɗar Ubangiji ba ce, sannan baka saɓi Allah ba, sai dai ta kasa. Yarima ya rungume ta ya ci gaba da roƙonta afuwa akan aurensa da Sa'adatu, wanda ya ƙara karya zuciyar ya gumsu. Ta amince soyayyar ɗanta da 'yar Fulani wani haɗi ne daga Allah, don ya ɗinke barakar da ke tsakaninsu, ya kuma kawo maslaha da fahimtar juna ga iyalan mai martaba. Kwanan ya gumsu da iyalanta uku a International Hospital, sauƙi na samuwa a hankali. Ya mayar ta kira Yarima gefe, ta ce tun da jikin da sauƙi, kuma an ce gashi ne ya rage za a dinga yi mata, ko zai nema musu sallama su koma gida, sai a ɗauki hayar wata professional ɗin da za ta dinga yi mata gashin a gida. Dan sun zo sun cika asibitin sun yi yawa, kuma ba wanda zai yarda a ce masa ya koma gida. Dan wani hotel suka kama a nan kusa da asibitin mazansu da matansu. Yarima ya amince da shawarar ya Maira, ya nema musu sallama a washe gari. Daga asibitin koyarwa na Maiduguri, aka ɗauko physiotherapist ɗin da za ta dinga kula da ya gumsa a gida ana biyan ta. Tun saukarsa Abuja Yarima bai samu nutsuwa ba, da haka bai kira Fulani Bilkisu ba. Amma ko me yake yi Sa'ada na manne a cikin ransa. Minti bayan minti haka santa yake karuwa a zuciyarsa. Kamar nisan da suka yi da juna wata hanya ce ta sake haɗe zuciyoyinsu guri ɗaya. Haka kuma abin yake ga Sa'ada wacce ke can take fama da kanta. Amma kullum hankalinta yana kan mijinta Yarima Sagir. Ko yana cin abinci? Ko yana cikin irin damuwar da take ciki? Ko shi ma ya gumsu ta mare shi kamar ita? Tambayoyin da take yawan yi wa kanta kenan duk da babu mai amsa mata. Dan Fulani ta lafiyarta take yi, san bata mata zancensa. Sun duƙufa ita da Fanna wajen kula da ita, da tafa mata duk wani abin da take son ci, ko da kuwa loma ɗaya kawai za ta yi masa. Dr. Zainab ma tana ƙoƙari akan ta matuƙa. Ta taimaka mata aman ya tsaya, amma kullum cikin tashin zuciya take. Da haka Fanna ta samo mata gora take taunawa. Ta rame ta yi duhu, da ganinta zaka san a satin nan ta yi jinya sosai. Tana kwance a ɗakinta suna labari da Zara Fulani ta shigo ta same ta ta ce, Sa'adu su Yarima sun dawo fa, an sallamo ya gumsu. Da haka ki daure ki ƙarfafa jikinki ki je ki dubo ta yanzu, ko da kuwa ba za ta amsa miki ba. Sa'ada ta fito da idonta cikin razana. Fulani ta lumshe nata idon tare da girgiza mata kai ta ce, ki yi kamar yadda na ce Sa'adatu, sai Fanna ta raka ki. A sanyaye ta miƙe ta soma ɗaura lafayarta.
Fanna ce ta yi mata jagora suka tafi unguwar Yagumsu. Wata kuyanga ta shiga ta yi musu iso. Sannan ta fito ta shiga da su hatan kameman falon Yagumsu da take kwance. Gabaki ɗayan 'ya'yanta maza da mata suna zaune a falon. Tun daga kan Yamaira har zuwa kan Auta Ahmad. Yarima Sagir na zaune a gefen Yamaira akan tattausan kilishi. Ya miƙe santala santalan kafafuwansa da wayarsa a hannu yana latsawa. Sanye yake da alkyabba ruwan zuma wadda ta sha aiki da zare ruwan gwal. Duk hirarrakin da suke yi baya sa musu baki. Dan ga baki ɗaya hankalinsa na ga son ganin Sa'adatu da kuma sabon matsayin da zai kalle ta da shi na uwar ɗansa. Lokacin da wata baiwa ta shigo ta isar da saƙon cewa ga matar Yarima nan za su shigo duba ya Gumsu, shi ko kaɗan bai ji su ba. Text messages yake ta turawa yana aikawa wayar Sa'ade. Sako yake aika mata mai ɗauke da alƙawarurruka na soyayya da ƙauna masu wuya samuwa daga bakin mazan wannan zamanin. Duk da ya san cewa bata tare da wayar, ta baro ta a Abuja. Kamar a cikin mafarki, kamar daga sama ya tsinka ya sassan muryar Sa'ade na sallama a falon. Ya riga kowa ɗagowa a rikice, a mamakance, sannan da tsananin farin ciki yake dubanta. Da shi ta fara haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kanta. Idanuwan yayye da ƙannen Yarima suka yi mata ca, wanda hakan ya sa ƙafafuwanta harɗewa kamar za ta faɗi. Kafin Fanna ta riƙo ta, Yarima ya riga ta. Babu wanda ya ga sanda ya miƙe cikin zafin nama ya taro Sa'ade, ya riƙo ta har gaban Yagumsu, ya zauna da ita daidai kafafunta yana faɗin, "Ya Gumsu, ga Sa'adatu ta zo duba ki." Kunya auren Sa'ade kamar ta ce ƙasa ta tsage ta shige, amma da yake dukkanin su wayayyu ne ko a jikinsu, murmushin ƙauna kawai suke jifanta da shi. Ya Maira ta ce, "Bata ta zo nan kusa da ni ta zauna Yarima, dawo gefe na Sa'adatu." Cikin jin nauyi ta zame daga hannun Yarima ta tsuguna har ƙasa ta ce, "Ya Gumsu, sanne da jiki, Allah ya ƙara afuwa." Ya Gumsu ta ɗaga mata kai alamar ta amsa, sannan ta riƙe hannuwanta cikin nata. Tana ta motsa bakinta da alama so take ta bawa Sa'ade haƙuri. Sa'ade ta girgiza mata kai tana hawaye. "Allah ya baki lafiya ya Gumsu. Da yardar Allah zaki faɗi duk abin da kike son faɗa. Mun yi laifi, a yafe mana." Sai kuka. Ya Maira ta zo ta kama ta ta tayar da ita daga gaban ya Gumsu. Ta ja ta suka zauna tare, ta ce da ita, "Baki mata laifin komai ba Sa'adatu, kin ji? Kuma ta yafe muku duniya da lahira. Allah ya muku albarka." Kowannen sarkala kulawa da yake nuna mata a falon, da suka yi mata sannu da jiki. Awaisu ya sallama ya shigo, ya duba ya Gumsu da jiki, sannan ya dubi Yarima da ke gefe kusa da ya Maira. Yana zaune a hagunta, Sa'ada kuma na zaune a damanta. Aka ce wai babbar ya uwa, ita kuma ta tasa su a gaba sai tsokanarsa take yi. "Princess Sa'ada, Allah sa ki haifo mai kama da ni ba mai irin hancin Yarima ba. Kin san idan hanci ya cika tsayi muni yake komawa." Ahmad ya ce, "Kai ya Maira, a dinga yi ana tsoron Allah. Ko makaho ne ya shafa ya san ya Yarima ya fi ki kyau nesa ba kusa ba." Awaisu ya katse hirar tasu da cewa, "Yarima, bakinka na Netherlands sun iso airport ɗin Maiduguri. Zan je in taho da su yanzu. Gidanka zan sauke su ko guest house ɗin mai martaba?" Yarima ya harare shi ya ce, "Awaisu, kana shiga lokaci na fa. Wannan lokacin family ne. Ka je ka ji da customers ɗinka kai kaɗai. Duk inda ka ga ya dace ka kai su." Awaisu ya saurin karɓe zancen da faɗin, "Family ba za su ji daɗi ba sai da kuɗi. A nemi kuɗi a baiwa family malam, ina zan sauke su?" Gabaki ɗaya aka yi dariya banda Yarima da Sa'adatu ke sata kallon Yarima ta ƙasan idanta. Tana alhilin muguwar ramar da ya yi cikin sati ɗaya kacal. Duk da haka kyawunsa da kwarjininsa suna nan, sai ma abin da ya ƙaru. Sai a lokacin Awaisu ya lura da Sa'adatu ke falon, tana zaune a gefen ya Maira. Ya dube ta ya ce, "A'a, madame, you are here. Haba, dole idanuwan Yarima su rufe. Ga masoyiya a kusa, me za a yi da kuɗi? Dan Allah ki masa magana ya gaya min inda zan kai masa bakin turawansa." Sa'adatu ta ɗan yi murmushi bata ce komai ba, sai ma ƙara ƙasa da ta yi da kanta. Gabaki ɗaya jinta take yi a takure, ko motsin kirki ta kasa yi. Koya ta motsa sai ta ji kaifaffin idanuwan Yarima a kanta. Magana turawa da Awaisu yayi ita ta sa ya Maira ta tuno da Aisha Sultana. Da sauri ta ce da Yarima, "Ina Sultana? Ban ganta ta zo duba ya Gumsu ba a Abuja." Ai kuwa da suka tattaro hankulansu a kan shi, sai a yanzu duk suka tuna ba su ganta ɗin ba. Har da Sa'ada aka ɗago ido aka zuba wa Yarima. Ita dai ta san sun yi tafiya tare, kuma ya dawo shi kaɗai bai ƙara yin zancen ta ba. Yarima ya dubi yayansa ya Maira, sannan sauran ƙannansa maza da mata. Sannan matarsa Sa'adatu da amininsa Awaisu ya ce, "Dukkan ku ba bare a nan. Ba wanda zan ɓoye wa sirrin gidana muddin wanda ya kamata ku ji ne. Aisha Sultana mun rabu, na mai da ita ƙasarsu." Gabaki ɗayansu suka sa salati. Dan babban zunubi ne saki a masarautar Askira tun daga kan iyaye da kakanni. Akan wani dalili? Askira ma ya sani? Cewar ya Maira. Yarima ya ajiyar zuciya, cikin nutsuwa ya shiga ba su labarin halin da yake ciki da Sultana, kama daga komawarsa Abuja da Askira mai ganta a bige, a zuwa kan mahaifa da ta cire babu izininsa, sannan ya ƙara zancen da faɗin. Na yi ta haƙuri ne da shan giyarta saboda ɗan adam ajizi ne, dukkanin mu masu saɓo ne saboda kowa da irin nashi, amma sallah fa, ba zan iya jure rayuwar aure da wadda ba ta sallah ba saboda 'ya'yana da lahirata. Ya ci gaba da gaya musu yadda Askirama da kansa ya zo har gidansu ya same ta a make ya ce, bai ce da ni in sake ta ba.
Amma ɓacin ran da na gani a cikin idanuwansa da gaisuwa ta da ya daina amsawa, ya sa na gano duk sanda nake mata gara in haƙura da ita. Ya ɓoye musu abu guda ɗaya, cewa ba zai iya adalci tsakaninta da Sa'ada ba. Kuma ya yi hakan ne don ya sirrinta soyayyar da yake yi wa matarsa ga 'yan uwansa, wanda hakan shi ya kamata ga duk namijin da yake son zaman lafiyar gidansa. Ya Maira ta fahimce shi, amma sai ta ce, wani hanzari ba gudu ba. Sultana bata ce ta yarda ba. Sakin da kai mata saboda shan giyar ta zai sa ta kullaci musulunci. Ta ga cewa tukuicin soyayya ta gare ka kenan. Ta baro kowa nata da addinin ta ta biyo ka, a ƙarshe ga abin da ka saka mata da shi. Ban sake ta saboda giya kaɗai ba ya Maira. Na gaya miki ta karɓi musulunci, amma ba ta sallah. To menene marabarta da addininta na baya? Addinin ma da babu shi sam, don kuwa ba Kirista ba ce, ba Yahudiya ce. In taƙaice miki zance, na yi nadama aurenta tun farko. Ban taɓa zaton Allah Guburo zai amince ba, amma tashi guda ina faɗa masa bai tarza ba sai ya amince min. Inda na san cewa akwai Sa'ada kamar yadda ya ce tun farko ita ya so na aura, da ba zan taɓa yin wannan auren ba. Sa'ada bata san lokacin da ta miƙe ta nufi ƙofar fita ba, kunya kamar ta yi me. Tana ji ya Maira na faɗin, ka kore ta ka ji daɗi. Sa'adatu dawo kin ji? Yanzu zan sa Awaisu ya tattara shi su tafi su ba mu guri. Ina, Sa'ada ta kai ƙofa. Cewa kawai ta ya Maira zan dawo idan na ƙara jin sauƙi. Yarima ya ɗaga murya yadda za ta jiyo shi ya ce, in zo zance an jima bayan isha? Ai kaɗan ya rage Sa'ada ta zura da gudu, ga baki ɗansu suka sa mata dariya. Tana komawa unguwarsu ta tadda Fulani tana dafa lafiyayyen fatan acca, wanda ya ji ganyen alayyahu da kabewa. Ta zuba a faranti tana farfitawa da kanta tana jiran shigowarsu. Tana shigowa ta nufe ta da sauri. Allah sarki uwa, Sa'ada ta faɗa a ranta. Ta karɓi cokalin tana shan fatan. Fulani na tambaye ta jikin ya Gumsu. Ta ce ita ma tana jiran Askira mai shigo gida ne su shiga su dubo ta tare. Sa'ada ta mai Fulani ya aka kare da zancen auren Hanne. Fulani ta ce da ita, an kai zancen kotun musulunci an yi mata gaiba. Mun rabu akan cikin watan da ta gama idda za ta dawo gabana, yaron kuma za a kai wa iyayen mijin. Plan ɗina akan ta shine a kai ta El Kanemi. Ta samu kwalan kammala sakandare sai a sama mata Unimaid. Za ta zauna a hostel ɗin su samu hutu sai ta zo nan waje na ta yi hutun har Allah ya kawo mata mijin aure. Sa'ada ta yi wa Fulani godiya sosai. Tsarin da ta yi akan rayuwar Hanna ya mata daɗi. Ta ce da ita, su Rahima kuma ko waya. Kusan kullum muna magana da maman, Rahima kuma ta koma makaranta. Wannan watan za ta kammala karatunta ku sha biki. Zan tambayi maman lambar ta UK tunda yanzu akwai waya a hannunki. Ta taɓe baki ta ce, ni da na ji zafin marika ina na tuna da wata waya. Fulani ta ce, Mari. Nan ta gaya mata duk yadda aka yi, amma bata manta roƙon da Yarima ya yi mata ba akan ta ɓoye zancen Dr. Ziyad ga iyayensu. Dan labarta zancen ga iyayensu zai ja musu matsala babba. Tunda dai har sun bar NTNU ɗin ga baki ɗaya shikenan, cewar Yarima. Sai dai tana tantama idan hukuncin da Yarima ya yanke musu tabbatacce ne. Da gaske Abuja ta fice mata aka, shi ma kuma Yariman haka. Gabaki ɗaya Dr. Ziyad ya cire musu ƙaunar zaman Abuja, ya karya wa Yarima zuciya, ita kuma ya jefa tsoron rayuwar Abuja mai tsanani a tata zuciyar. To amma makoma karatunta take hangowa. Shekaru ukun da ta kwashe a cikin wahala da faɗi tashi sun tashi a banza kenan? Kuma ma duk ba ma wannan ba, wai aka ce sabo turken wawa. Ta saba da NTNU. Babu wata jami'a a Najeriya da za ta bi bayan NTNU a wurinta. Fulani ta ji duk abin da ya faru tsakanin Sa'ada da Siya Gumsu, sai ta jinjina ƙudurar Ubangiji. Ya Gumsu mai ja da ikon Allah, daidai ɗaya gata ta zama sai dai a kwantar a tayar. Shin wannan bai ishi ɗan adam ishara ya da cewa shi ba a bakin komai yake ba? Duk mulkinsa da izzarsa bai wuce talalar Ubangiji ba a duk lokacin da ya so. Bai isa ya sa ko ya hana abin da Ubangiji ya hukunta ba. Matan nan ta daɗe tana cutar da ita da harshenta da hannunta da komai nata, dan ma dai kowa ya tabbatar cewa ba ta yin asiri. Ta tabbata in dai akwai abin da ya fi shi, to da sai ya Gumsu ta yi mata shi. Wannan sai Hibbani. Shi yasa ita din bata wasa da addu'a da kuma tsayuwar dare a kowane talatailin dare. Ta nisa ta dubi yarta Sa'ada ta ce, Sa'ada ta aure ba rayuwar jin daɗi ba ce. Babu wani aure da ba shi da ƙalubale. Ki sa a ranki ya Gumsu ita ce ƙalubalen aurenki. Kuma ga yadda abubuwa ke tafiya na fahimci tsoron Allah ya fara kama ta. Ki cire ta a ranki ki yi wa mijinki mai son ki biyayya. Komai za ta miki ta yi kaɗan ta raba wannan auren tunda har ga zuri'a a tsakani. Don haka ni da ya Gumsu yanzu mun zama jini ɗaya. Kun riga kun ɗinke wannan barakar da ke tsakani. Ni kuma ko mai taimin a baya na yafe mata. Ni ma Allah ya yafe min. Kuma ina roƙon sa ya bata lafiya ta koma taka kafafuwanta a doron ƙasa. Kuma tunda kin warware ki koma ɗakin ki. Tun kafin Yarima ya zubar da kawaici da kunyar da ke tsakanina da shi. Ɗazu ya roƙe ni wai Fanna ta raka ki ɗakinsa na gidan nan, wai yana son gaisawa da bebinsa tunda Askira mai ya hana shi shigowa nan. Ni kuma ba zan yi abin da idan Askira mai zai yi fushi da ni ba. Tunda har ya cire kunya ya gaya min gaisawa zai da bebi, kin ga abin da zai faɗa wata rana sai ya fi haka. Sa'ada ta soma turjiya har da buga kafa na shagwababbin 'ya'ya. Ni wallahi ba yanzu zan koma ba. Abin da jinyar ya Gumsu suke yi, ko na koma ba shi da lokaci na. Fulani ta ce, duk inda yake idan dare yayi zai dawo gidansa ne Sa'adatu, dare mahutar bawa. Da haka na gaya miki ki soma shiri. Ba za ki ƙara kwana 3 a sassan nan ba.
Yau ɗin nan zan ba mai Askira ma baki, dan har ga Allah Yarima yana bani tausayi, dan ba shi da laifi. Sa'ada har da hawayenta ita ba za ta koma yanzu ba sai ya Gumsu ta warke. Warkewar da babu wanda ya san ranar ta sai Allah, cewar Fulani cikin lallashi. Kamar yadda ta alƙawarta, da yake yau ita ce da mai Askira. Tare suka je suka dubo ya Gumsu. Da lokacin kwanciya siye ta bashi haƙuri akan ya sassauta Yarima. Cikin al'amarin nan ita bata ga laifinsa ba, tunda shi ma bai san ya Gumsu ta je Abuja ba. Kuma sanda ta je din ita Sa'adan ta tabbatar baya gidan. Sannan abin da ya faru da ya Gumsu ishara ce Allah ya nuna musu babba, akan su daina nuna jayayya da ikon Allah, a barwa Allah ikonsa. Zuciyar mai martaba ta tausasa, shi yasa yake son Bilkisu, amma matansa sai su ce wai kyawunta ne. Me ake yi da kyau in ba hali? Ai ga Hibani nan kyau har kyau, amma banda gulma da tsugudidi da ɗaukar zance bata iya komai ba. Ya ce ya yarda a je a gyara musu gidansu na nan Askira kafin su koma. Ya kuma kira Yarima don ya ji yaushe za su koma Abuja. Yarima bai ɓoye masa komai ba, ya gaya masa ya ajiye aikinsa da NTNU, wani zai nema. Cikin mamaki mai Askira ya ce, "A kan me?" Yarima ya rintsa ido. Tuno cewa Ziyad ya ga tsiraicin Sa'ada kaɗai yana ƙona masa zuciya, yana tafasa ta ba kaɗan ba. Ya ce da shi, "Allah ya ƙara maka yawan rai, a taya mu addu'a Allah ya sa hakan shine fa alkhairi a gare mu baki ɗaya. Zan yi mata transfer zuwa babbar reshen jami'ar sa da ke Ankara, sai ta ƙarasa shekaru biyunta a can. Ni ma zan yi wasu project da jami'a na tsawon shekara ɗaya. Idan mun gama sai mu dawo Askira da zama ga baki ɗaya. Ba zan ƙara zama a garin da ba Askira ba. Ina so ma in buɗe jami'a ta wata kaina. Tunda ni da ita duk fanni ɗaya muke karanta, sai mu haɗu mu tafiyar da jami'ar tare. Kafin in samu lasisin buɗewa, dan shine mai wahala. Dan a nan Askira nake son na buɗe jami'ar ba a Maraya ba." Askira mai mutum ne mai ilimi kuma wayayye. Da haka ya fahimce shi sosai, yana alfahari da haihuwarsa a kullum. Ɗa ne ɗaya tamkar da goma wanda yake baranta kansa da sarauta in dai aka zo maganar ilimi. Duk ya fi sauran 'yan uwansa maza talent da jajircewa akan harkar ilimi. Mai Askira ya addu'a ya sa masa albarka. Ya ce gobe insha Allah za su je Abuja su miƙa neman visa da neman transfer shi da Sa'ade. Su kuma gama komai don zuwa sati ɗaya za su tashi zuwa Turkey. Daga Abuja ba za su dawo Askira ba sai bayan shekara ɗaya. Askira mai ce bai yadda ba. Idan watan haihuwa ya kama, wa zai kula da ita? Yarima ya alƙawarin zai kula da Sa'ade kamar yadda zai kula da kansa. Idan kuma watan haihuwar ta ya kama, zai ɗauko mata Fanna. In kuma ta kammala karatunta kafin nan, tunda semester 2 ne kawai, zai dawo da ita ta haihu a nan gaban su. Abin da yake so kawai shine ya kaɗaice da Sa'adatinsa. Shi kaɗai san irin ragaita da ya shiga a wayannan kwanakin da suka yi nesa da juna. Baya son hayaniyar gidan sarauta ko kaɗan. Da ƙyar mai martaba ya amince da wannan tsari na Yarima. Amma yana addu'a ta gama karatun kafin wata haihuwar ta ya tsaya, ta zo ta haihu a nan gaban su. Yana da jikoki sun fi 20, amma yana jin na Yarima daban. Dan babu kamar sa a cikin jikokin da za a haifa ko ya haifa a baya. Ya masa addu'a akan samun nasara akan duk abin da ya sa a gaba, ya kuma gama rubuce-rubucen da zai je yi na tsawon shekara guda a Ankara University, wanda zai ba shi damar hawa kujerar farfesa. Kin fiye nawa, kin fiye yanga Sa'ade, dan kin ga Askira mana biye miki ko? Shin sau nawa zan aiko Fanna ta gaya miki Yarima na cikin mota tun ɗazu yana jiran ki? Duk wani shiri da zaki, me yasa tun jiya baki yi shi ba? Sa'ada ta cuno baki haɗi da marairaice murya. Fulani, gashi na fa kawai nake gyarawa. Ya ce baya son ganin sa a cikurkuɗe. Ni kuma bana son kowa ya taɓa min kai, shine nake tajewa da kaina. Fulani ta karɓi katon matajin da ke hannunta ta ce, "Bari na taje miki, in ba haka ba sai ki awa guda kina abu ɗaya." Ta taje mata shi, ta tifke mata shi tsaf. Ta kawo katon hairband kalar kayan jikinta, wato sky blue, ta zagaye mata shi da shi. Fuskar Sa'ada ta fito tsam, ta yi cute da ita. Fulani ta taimaka mata ta nannaɗe jikinta da lafaya, sannan ta fito. Ko kusa bata gaya mata ƙasar za su bari ba, don ta san halin shagwabar Sa'ada da rigimarta. Cewa za ta yi ba za ta iya shekara babu Fulani ba. Sun ɓata lokaci suna sallama kamar kasa rabu. A ƙarshe dai suka rabun. Sa'ada na ƙwalla, Zara na kuka sai ta bi ta. Da ƙyar Fulani ta lallashe ta da cewar asibiti za ta je ta dawo. Daga nan Fanna ta raka ta wajen yagumsu. Suka samu an jinginar da ita a jikin fulo. Bakinta da ya karkace ya sha gashi ya koma daidai. Amma har yanzu ba ta motsa hannunta ɗaya yadda ya kamata. Amma kana iya gane abin da take cewa. Sauƙi dai yana ta samuwa cikin yardar Ubangiji da kulawar 'ya'yanta. Idan Allah ya baka 'ya'ya masu jin kanka, ya baka komai na duniya. Kishiyoyinta ma ba a ba su a baya ba wajen nuna mata kulawarsa akan iftila'in da ya same ta.
Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.